أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فيا إخوة أحييكم بتهية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. Ina ga yau za mu tashi wannan sura, suratul anbiya, ƙarƙashin wannan aya daga aya ta 82 jiya mun karanta, yau za mu tashi ta 83. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur. Sa'annan muka amsa kuma muka yaye masa wannan addu'a. Jiya mun yi maganganu akan cewa sharuɗan karɓan tuba ko karɓan addu'a shine faɗin Allah subhanahu wata'ala cikin suratul baqara: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wato sharuɗan shine falyastajibu li, dole ku ji saƙon Allah subhanahu wata'ala, in kun ji kuma falyu'minu bi, sa'annan kuma ku yi imani da shi. To annabawa ba a tugumar imaninsu, su dama la ya'suna Allah, ba sa sabo ga zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Don haka addu'an annabawa ba shi da wani ijabi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. In annabi yayi addu'a tsawali za a karɓa, ba a wani abin nan, sabila da dama baya sabo. To amma mu bayi a yau dole ne sai mun cika wa'annan sharuɗa in dama shi annabi ba a tuguman imaninsu, mutane ne masu imani, hasali ma su muke kwaikwayo wajen me, wajen ɗabbaka imanin. To don haka mu muna buƙatan ya zama falyu'minu bi wal falyu'minu bi, dole sai mun yi imanin domin mu saurara saƙon su, kuma sa'annan mu yi imani da saƙon. Don haka fa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil abidin. Sa'annan kuma aka dawo masa da iyalansa, domin daga cikin jarabawan da ya samu, ya samu jarabawa na rashin iyali a kusa, ba kowa a kusa da shi, duk an tafi an bar me, an bar sa. Sai ya zama Allah ya dawo masa da wannan iyalan, kowa da kowa nasa. Kaga Annabi Zakariya ya taba shiga irin wayannan kunci. Annabi Zakariya alaihi salam a aya ta gaba can ƙasa yake cewa ya Zakariya la rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. Inna to kaga asai la tazarni fardan, kaga shi ma ya taba shiga irin wannan yanayin, karka banni kadaitacce. To kaga asai annabawan Allah suna irin shiga wannan wajen, amma in sun yi addu'a Allah yana karɓa, domin kullun zaka ji suna addu'a, yawancin annabawa zaka ji. To don haka rahmatan, sa'annan muka wato rahma daga gare mu inji Ubangiji, rahma maf'ul bi ne na indana, sa'annan siffa ce kuma ta wazikir lil abidin, ya zama ambato kuma ga me, ga bayi. Aya ta gaba Allah yake cewa
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifl kullum min as-sabirin. Kaga shi ma atfafi ne akan me, duk maganar da muka yi a baya atfafi ne na me, wa Ayyuba iz nada rabbahu. Allah ya ba mu labarin Ayyuba kamar yadda ya ɗauko mana labarin walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa zikra lil muttaqin. Haka kuma ya ɗauko mana can baya aya kusan ta 50 yake cewa walaqad ataina Ibrahima rushdahu, walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl. To kaga duk waɗannan ayoyi ne wanda Allah yake nuna mana labarin annabawa, wanda a can ƙarshe yake haɗa su yake cewa inna hazihi ummatukum ummatan wahida, wato al'ummomi ne waɗanda kuɗin guda ɗaya.
Al'umma ce ta musulunci gaba ɗayanta, ummatun wahida, domin wahida ina yana nuna duk kadaita Allah suka yi. Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasul an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wato duk annabawa sun zo domin su tabbatar da tauhidi, su rushe gumaka, su tabbatar da tauhidi, su rushe gumaka. Babu annabin da bai zo da haka ba. To kaga duk sun zo akan kadaita Allah ne, amma shari'a ne ake samu ta sha bamban. Wancan ya halatta, wancan ya haramta, wannan ya halatta yin kaza, wancan ya haramta. A an halatta musu cin nama kaza, wayannan kuma an haramta musu cin naman kaza. Kaga abubuwan akan shari'a ne, amma akan tauhidi kam dukkan su Allah kaɗai suke nufata, annabawan Allah kenan. To Annabi Isma'il da Annabi Idris wa Zulkifl kullum min sabirin, dukkansu suna cikin wato suwa masu haƙuri akan me? Akan ibada. Na sha faɗa ko da yaushe, shi addini dole sai da haƙuri. Ba da za a yi addini babu haƙuri. Me yasa na faɗi haka? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Yace ku cuɗanya ayyukanku da sallah, domin wahalar da yake ciki. Dole kaga akwai haƙuri kenan a ciki, dole sai an cuɗanya da haƙuri. Haka lokacin da aka mayar da alƙibla daga Baitul Maqdis zuwa Masjidul Haram, kaga Allah tun daga aya wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan inna har zuwa gaba yake cewa wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Babu wanda zai iya wannan abun, babba ne abun, sai dai waɗanda suka yi wato suka yi kushu'i, wato suka saduda da imani. Amma ai an samu wanda suka ridda lokacin da aka canja ne alƙibla daga mene? Daga Masjidul Haram, ai daga Masjidul Aqsa zuwa Masjidul Haram. To addini sai an yi haƙuri. To kaga a nan sai Allah ya ce mana minas sabirin, wayannan annabawa guda uku da aka kawo suna daga cikin masu haƙuri. Annabi Isma'il, duk ayar da zaka kawo Annabi Isma'il zaka ana kawo shi da Isma'il ne, ko kuma a saka damma ya zama Isma'ilu. Zai wuya kaga an kawo aya kaga an kawo ta da kisra, a kawo Isma'ila da kisra, sabila da ba ta hawa. To kore kuwa. To yawanci za gani kisra ne damma wa Isma'ila. Kaga wannan yake tuna min lokacin da Sheikh na Bakura za su ya so tattauna da Sheikh Ismail Idris rahimahullah. Alhaji Musa Mai Gandu shi ya ɗauko shi ya kawo shi nan Jos. Shi mutumin yana zaune a Bukur ne, babba ne a cikin sufaye, kuma akalla shekarun shi ya kai 100. Farkon abin da ya fara tattaunawa da shi, ya san ma ya san sunan shi, ya ce ba zai magana da shi ba sai ya gwada sa. Da haka Alhaji Musa Mai Gando, Allah ji shi ma da ya kawo shi, makaho ne, to sai aka kawo shi. Yana zuwa kafin ya yi hannu da Sheikh sai ya ce mai, sunanka Isma'ila ne ko Isma'ilu ko Isma'ili? Mala ya ce ni Isma'ila ne kuma ni Isma'ilu ne, amma ba zan taɓa zama Isma'ili ba. Sai riƙe hannunsa ya ce lallai zan yi magana da kai. Bi ma'ana me? Ya san me yake yi. To shi yasa a fannin jadal kenan na da wanda suke wato da ilimi da sauransu ba sa magana da kai sai sun gwada ka a mizani ka kai ku yi magana da kai. Shi yasa ko da yaushe nake nishaɗin malamai irin na da, su kafin su tsaya magana da kai sai sun gwada ka a skelin su, su ga za mu iya magana da kai. Ba yau ba in ka ga mutum ya kafa kyamara ɗakin matarsa yana raddi ma wani malami wanda yake ya yi maganan a cikin ɗalibai kusan sama da 1000 a masallaci a majalis, amma ka ga mutum a ɗakin matar shi shi kaɗai, ba shi da ɗalibi ko ɗaya, ba shi da wani hidima da yawa addini, sai ga yana warware maganan wancan malamin da cewa ya yi kuskure, ai kaza kaza ne, kaza kaza kaza. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin sharrin social media da ya kawo kenan. Inda ba dan social media ba wani har abada ba za ka ji sunan shi ba, sabila da ba malami ba ne, ba kuma ɗalibin ilimi ba ne, ba kuma mai bibiyan ilimi ba ne.
Shi yasa ka tsaya ma magana akan irin wannan abubuwan, ni har malaman suna bani mamaki, kaga mutum ya tsaya yana biye ma ko wani malami dan social media ana ta raddi, sabila da shi kai malami ne, shi kuma ba malami bane. To ga wayancan wanda suka yi rusuki kenan a ilimi a da, ba sa tsaya tattaunawa da kai, sai sun gwada ka ma su ga ka san ma me kake yi. Amma yaushe yau zan zo in ɓata lokaci na, na biya wan karatu, na sha wahala, in zo in kula wanda kuma gaba ɗaya wanda yake bai ma san me yake yi ba a harkar ilimi, ma bai tsotsa abin da yake tsotsa ba. Kaga wannan shirme ne. To da haka shi yasa mutane dole mu zama masu me intisabi zuwa ga ilimi. Wa Idrisa, sa'annan da Annabi Idris, wa Zalkifl. Malamai da yawa sun tafi akan Zulkifl nan ba annabi bane. Idan ka duba tafsirin Sa'adi, ya kawo maganan Ata kuma ya kawo maganan Mujahid, ya ce ba annabi bane. Ata ya tafi akan ba annabi bane illa salihin bawa ne. Sa'annan kuma amma Mujahid duk sun tafi akan menene? Annabi ne daga cikin annabawan Banu Isra'ila, kamar yadda wancan hadisi na Umar wanda Abu Musa ya kawo nan, ya ce lam yakun nabiyan, ya ce bai zama annabi ba illa salihan, sai dai salihin bawa daga cikin mutanen Banu Isra'ila. Haka in ka duba su Tantawi duk sun yi magana a kai yawanci, amma malamai sun tafi akan menene? Annabi ne cikin annabi Banu Isra'ila. Haka ma magana su Jurayj duk sun yi magana ne akan me? Kamar yadda Ibn Kasir ya kawo, duk sun yi magana akan me? Shi annabi ne, tare da saɓani dai da aka yi ta samu. To ala hal dai tunda aka kawo shi daga cikin annabawa ya zama me? Annabi. Don haka minas salihin, dukansu sun kasance daga cikin salihan bayi. Allah ma Allah ya ce me?
وأدخلناهم في رحمتنا إنهم من الصالحين.
Wa adkhalnahum fi rahmatina, sa'annan muka sanya su cikin rahmar mu. Su suwa ne? Annabawan da aka lissafo innan, annabi Ismail da annabi Idris da Zulkifl. Dama su annabi Ismail da annabi Idris Allah ya ba mu labarin sa ba. Wazkur fi kitabi Ismail innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, can cikin suratul Maryam. Wazkur fil kitabi Idris innahu kana siddiqan nabiyya. Dan haka wa rafa'nahu makanan aliyya, Allah ya riga ya ɗauka su wani waje na darajawa. Wato daga cikin darasi da zamu fahimta shine tsakanin Allah da halittunsa akwai girmamawa, musamman annabawansa. Mai halitta da wanda aka halitta girmamawa, annabawa su girmama, wannan ma ya girmama, kowa yana girmama junansu, tare da cewa Allah shi ya halicce su, amma kuma yana girmama su. Shi yasa wato babu addini irin addinin musulunci. Darajar da Allah yake ba annabawansa, wato ana yi sabila da kai a yau ka bi su cikin makauniyar biyayya. In banda annabi wanda zaka bi shi a makauniyar biyayya, annabawa ne kun zaka rufe ido ka bi su. Duk abin da suka yi umarni ne na Allah, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ba sa faɗan abu san ransu, sai dai abin da Allah kaɗai yayi musu izini a kai. Ka duba girmamawa, shi yasa yana daga cikin girmamawa ka girmama na ƙasa da kai, ka girmama wanda kuke sa'o'i, ka girmama wanda yake almajirinka ko malaminka. Amma ba haka muke ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune cikin manyan sahabbai, akwai Abubakar Siddiq, akwai Umarul Faruq, akwai Usman Abu Zunnurai, akwai Usman Zunnurai, akwai Aliyu Abul Hasanai, manyan sahabban annabi ga su Abdurrahman bin Auf, su waye waye duk a majalisa. Sai ga wani ba kauye ya zo, yana so ya samu wajen zama haka, majalisa ta cika na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya duba nan, ya duba can, ya ga babu wajen zama. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hango sa. Sa'annan sai annabi ya ga Abubakar Siddiq yana nema ma wannan mutumin wajen zama, yana haka yana haka. Sai Abubakar ya riko hannunsa ya ce ta'al najlis sawiya, ya ce zo nan mu zauna tare a nan wajen.
Baya daga cikin manyan sahabbai mutumin. Tsabagen farin ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Ababakar, ya ce ya Abubakar, inna ma ya arifu ahlal fadli zawil fadli. Ya Abubakar, lallai wanda ya san darajar mai daraja sai mai daraja. Ka duba manyan sahabbai fa, ga wani ba kauye ya zo ya shiga tsakaninsu, ga su Bilal mutanen Habasha, ga su wane ne manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a amma tsabar farin ciki Annabi ya kalli Abubakar ya ce Abubakar, babu wanda ya san darajar mai daraja sai mai daraja. Shi yasa daga lokacin da ka ba mutum daraja ya zubar, to ka rabu da shi, mutumin banza ne. Domin babu wanda ya san darajar mai daraja sai mai daraja. Kuma duk lokacin da ka ga mutum ya kaskantar da mai daraja, to ba mai daraja ba ne shi, hasali mutumin banza ne. Kuma wannan shi ake samu tsakanin malamai, tsakanin mai gida da 'ya'yan gidan shi, tsakanin 'yan kasuwa da 'ya'yansu, tsakanin attajirai da 'ya'yansu, tsakanin 'ya'ya da attajirai, tsakanin kowa yana cin amanan juna a wannan zamanin da muke. Ba mai daraja kowa. Sawa'un kila sun bi kibin Allah, inda sun bi Allah watakila Allah zai sauko da rahma a kansu, amma ba darajawa. Yanzu ba cikin rashin darajawa ba ne mutum ya guji malamansa. Ga malamin da ya karantar da kai, sabila da rauni ko kila ba shi da arziki, sabila da kila kai ka je ka yi wani institution wanda shi bai yi ba, ka dawo amma kana kunyan ka ce wai shi malamin ka ne. Sai ka ɗauko wani babban malami ka ce ai shi ya karantar da kai. Haka malamai suke yanzu. Zai wuya ka ga malami wanda yake sai dai in mai takawa, amma yawancin mara takawa da ikhlasi sai ga suna gudun malamansu. Na taba ji ana hira da wani malami yake cewa shi ya yi karatu a wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. A shekarunsa kuma aka cire shekarun mutuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi shekara 30 da wani abu, za ka samu yaro ne bai ma kai a karantar da shi in ba. Kuma mutane suna da hankali, domin an ce ɗalibin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kai tsaye abin yana tafiya kansu malam ne. In ka cire malam to babu wanda kuma za ka kawo illa Sheikh Sunusu Gumbi. Babu ma kamar Sheikh Sunusu Gumbi. Domin kaga kamar shi Sheikh Ismail Idris, ko da ya zo wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da iliminsa ya zo, yana malaminsa ya zo wajen shi. To amma da girmamawa da zaman da ya yi da malam, kuma yadda malaminsa ne, bai taɓa kyamatan a ce Gumi ba malaminsa ba ne, bai taɓa ba. Asali ma shi ke nuna mutane Gumin malaminsa ne, sabida da mai darajawa, mai daraja shi ya san matsayin mai daraja, shi ya san matsayin mai daraja, don me zai kyamata? Amma yau da yawa daga cikin almajirai waɗanda suke du'at na ƙasar nan, za ka samu duk sun tasirantu ne da Sheikh Ismail Idris, amma kuma sai ka ga suna gudu, sai ga sun je sun raɓe sabila da wani damuwa. Sai ga mutum ya tsallake Sheikh Ismail Idris ma ya ce Gumi ne. To wannan hasada ne kuma. Za ka gaba ɗaya suna intisabi zuwa ga Gumi, kuma ba yadda za ka yi kai intisabi zuwa ga Gumi baka dawo Sheikh Ismail Idris ba. Amma duk haka malamai za ga mutum bai tasirantu da Gumi ba, da Sheikh Ismail Idris ya tasirantu. Galibi malamai wanda suke du'a na ƙasar nan duk alaƙar su da Sheikh Ismail Idris tafi da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Hasali Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ma bai san su ba, domin a ƙasar nan babu malamin da ya tara malamai a ƙasan shi du'at kamar Sheikh Ismail Idris. A tarihi ma a duniya muna hira da wani mutum ya ce bai taɓa ganin malamin da ya tara malamai zarata a ƙarƙashin su ba. Babban abin buga misali, malamai da suka yadda da shi, duk malamin da ya bi sa zaka samu baya bin sa akan haka kurin na ji kiɗanka na biyu, a'a yana bin sa ne a matsayin sai sun gwada shi suke bin sa. Ina muku misali kamar a Maiduguri, kaga Abba Aji, Allah ya ji kansa, wani saye wasu ɗalibai suka gaci Sheikh Ismail Idris, wannan tsohon labari ne, Maiduguri. Da suka je Maidugurin sai ji labari Malam Ismail Idris ya zo Maiduguri, sai je suka tattauna da Malam Ismail Idris. To daga nan ya fahimci Malam Ismail Idris, sai ya zama ko da bai amsa sunan Daga baya da ƙungiya ta zo bai ansa sunan ɗan izala ba, yana dai daga cikin malamai wanda suka fahimci sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka koma Kano, kamar Sheikh Abbas Hamid Abbas, malamin Alkur'ani, dattijo, duk bas Sheikh Ismail Idris sanda suka bi, sanda suka yi interview da shi, suka ji doge wasa da hujjojin shi akan abin da yake iddia'insa. To ka gani, sai zama sun tasirantu da shi. In ka koma Sokoton nan, su wannan mutum Sidi Attahiru, shi Sidi Attahiru classmate ne na Sheikh Ismail Idris da suka yi a Kano. Sun yi SAS ne ko me ake kira yagwa a nan Kano. To amma shi Sidi Attahiru duk damuwansa adawarsa shi da Gumi yake adawa, dan abin da ya taba shi ma kenan ya bar ƙungiyar Izala. To amma da yake ya san Sheikh Ismail Idris shi in ji 'yan yara baya wargi. Shi yasa ko da Sheikh Ismail Idris ya zo Kaduna gaban Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, kamar da gaya muku, ya zo a matsayin shi malami, amma kuma ya kaya da abubuwa da yawa, domin duk masu rashin kunya a gaban malam kuma duk sai suka bari, sabila da masu cewa a'a, Sheikh Abubakar Mahmud za mu kure shi akan nahawu kaza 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 kaza. Idan an yi wannan abin sai su malam su tashi, ba nahawu kake ji ba, ka zo mu gwada. To haka ake, ba sa kyamatan malaman su ko yaya ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake siffanta wato Nasara, ahlul kitab kenan, suna kyamatan ma Annabi Isa alaihi salam ya zama bawan Allah. La yastaqifa al-masih ay yakuna abdan lillahi. Yace shi fa Annabi Isa bai kyamace ya zama abdan lillahi ba, bai kyamace ya zama bawa ne ga Allah ba. To dan me ku kuke kyamatan mai? Annabawan nan ba su kyamace su zama bayan Allah ba, dan me suke kyamatar mai? To ku dan me kuke kyamatar ma kanku ku zama ɗaliban malaman ku? Allah yawanci zaka je ka duba ya ga ɗalibai duk sun gudu, ba sa kiran asalin malaman su, sai su je su kira wasu wanda ba su tasirantu da su ba, ko kuma wanda a sama ya same su. Yanzu daidai ne in na yi karatu na fi malami kuma in zo in ce ba malami na ba ne. Yanzu ba misali muka kawo muku ba, ko da Sheikh Ismail Idris ya je Kaduna da malitan shi ya je wajen Sheikh Abubakar Malu, amma bai taɓa ƙi ko na rana ɗaya ya ƙi danganta kanshi da Abubakar Mahmud Gumi ba. To wannan masifa kenan da ta samu malamai, wasu daga cikin malamai. Yanzu na san idan na faɗa za ku hararo wasu wanda sun fi kowa iya wannan abubuwan. Sabila da me? Kai in kuma ta yi ba kai malamin kan ilimi ba, amma sabila da ka je wata mustawa wata kila da bai je ba, kana so ka burge mutane, sai ka kyamace shi, ka ce ai wane ne malamin ka, wane ba malamin ka ba ne. To kaga daga nan darajawa ta faɗi, kaga kai ya zama mutumin banza. Dama wanda ya san daraja mai daraja sai mai daraja. Shi yasa karatun ko da za a yi shi sai kaga ba inda yake zuwa, Allah ya cire albarkar karatun. Yanzu so da yawa ga malamai, ina kallon TV sai ga malami yana yaban kansa, ya tsaya ya yabe shi mana, ya yabi kansa, a'a kaza kaza kaza, kuma abin da mutane ba wawayu ba ne, sun san ƙarya kake yi. Wannan musiba har ina. Ko ga malami girman kai, a madadin ya ce ya fa'idantu da wane malam wane, sai ta gudun abin. Ba zai iya cewa ya fa'idantu da wane ba, sabila da kila a mai dariya ko kuma wani musiba dai da Allah ya dora mai na cewa karatun ba zai yi albarka ba. Wallahi musiba ne, musiba ne, musiba ne. Wata rana na je wajen wannan Malam Usman Dan Gungu a Kaduna, lokacin ina ga kamar sama da shekara 10 zan yi auren fari kenan. Na je wajensa domin in gayyace shi, domin na je na gayyaci mutane, hasali ma na bi wajen irin manyan ɗaliban malam kamar su Sheikh Sunusu Gumbi haka, na bashi kati. Sai na wuce wajen Malam Usman Dan Gungu. Na wuce wajen Malam Usman Dan Gungu, ka duba duk da ya sauka, amma kuma magana da yake faɗa min, yake ce min shi ba shi da wani malami a duniya da ya wuce Sheikh Ismail Idris. Sabila da me? Sabila da duk wannan alfiyan a wajen Sheikh Ismail Idris ya karanta. Ya ce kuma ba wanda zai iya kawo maka alfiya da ka, ya ce wai daga shi a cikin ɗaliban Malam Ismail Idris, daga shi sai Alhassan Sa'id Jos marigayi, Allah ya ji kan Sheikh Alhassan Sa'id. Ya ce shi zai su ne suka karanci alfiya kuma da Tun daga karatu, tun daga wannan abin nan risala har san da suka gangara har muktasar. Kaga bai ɓoye asalinsa ba. Haka Sheikh Alhassan sai har ya rasu yana iddi'ai karatunsa zuwa gawa Sheikh Ismail Idris. Shi yasa Allah ya hore mai larabci, domin duk wanda ya zauna da malam zaka ga larabci gai kam ya mai da ita wasa ne. Larabci ya mai da ita wasa. Dole ne ko ana so ko ba a so a faɗi gaskiya. Ita gaskiya ba ta ɓuya, in ma ka je ka dawo wani zai ba da labarinta. Sun yi karatu, sun tasirantu da karatu, shi da kanshi yake ban labari. Wata rana lokacin da Ahlus Sunna suka haɗe mun je musabaka Mina, muna dawowa da shi a moto, sai na buɗe irin mutunul usulul fiqh inna, sai ina ja mai baitutukan, shi ma lalansa sai yana karantawa, ina ja mai a moto, ina kawo mai yana karanta mun, yana fassara mun. Sai ya ce wannan abin kamar har kwalla san da ya zo ya ce abin da na tuna daga cikin Jos kafin mu isa Bukur da Sheikh Ismail Idris sai mu sauke irin wa'annan waraka na littafi. Ya ce haka malam ya mun, daga cikin gatan da malam ya mai, idan ya sauke littafi sai a bar mai littafin. Kaga ranakun Allah ya dawo da su. Shi yasa malamai su ji tsoron Allah. Idan ka yadda da malaminka sai Allah ya daga darajarka. Idan baka raina malaminka ba sai Allah ya ƙara daga darajarka. Amma in ka raina malamai, ga malamanka a garinku ka ce a'a su ba su suka karantar da kai ba, babu tashin hankali da nake ji a rayuwata irin wannan abubuwa. Ka guji malamanka, ka kama ɗauko wasu larabawa wai su suka karantar da kai, sabila da ko dan neman wani abin duniya ko kuma neman wani ɗaukaka da shahara a ce ka to wani fin kowa za ka yi da a wannan dai ka riga ka samu an buɗe maka hanya, to wani izza za ka yi, abu ka same shi cikin sauƙi, sai ka yi ƙarya a yadda da kai. In Allah ya ɗaga darajar ka akwai mai kaskantarwa? Wanda Allah ya ɗaga darajar su suka mutu akan da'awar, ba Allah ba ne ya ɗauka darajar su? Ku zama kuna da su, kuma ya zama malami yana son almajirai. Akwai malaman da za ga suna kiyayya da almajirai, malami ga yana wulaƙanta almajiri ilimi, kuma malami ne. Sabila da me? Sabila da shi ya ga ya samu abin duniya, kila wancan almajirin ba shi da shi. Ku daji almajirai, wallahi mu mun taso mun ga iyayenmu ko idan almajiri ya zo, a idan kana ɗaya daga cikin almajirai ko kuma mutane na ƙungiya wanda ake tare da su, idan ka zo wajensu to ba sa ajiye ka a wajensu, sabila da sun san wajensu sai su nemi wajen wani babban mutum a gari ko kuma wani waje wanda an san duk bukatunka za a biya maka, waje mai daraja sai a kai ka. Haka aka yi ta yi a nan Jos. Haka in ka zo wajen malam, lokacin Allah ji kan Sheikh Abbas Isa Lauya, idan ya zo nan Jos a lokacin malam sai nemi irin gidajen wasu ne Ahlus sunna masu wanda za su daraja baki, sai kai sojan sai a kai ka, kamar gidan Alhaji Idris mai kaset, Allah ya kara mai lafiya. Abbas Isa Lauya in ya zo sai malam ya ce ka je gidan Alhaji Idris mai kaset ka zauna, ba dan komai ba, sabila da yana ganin nan ne idan ya kai ka kololuwar daraja kenan, ya daraja ka, sabila da shi Alhaji idan ya san darajar shi. Haka lokacin da marigayi Malam Jafar Mahmud, lokacin idan ya zo wajen Sheikh Ismail Idris ya je kai gidan Alhaji Idris mai kaset, dalilin ma auratayya kenan a gidan. Ko kuma daga baya duk wani ma in Alhaji Isa Wazir Gombe in ya zo, je ka gidan Alhaji Sama'ila mai block, Allah ya ji kanshi. Gida ma gidajen daraja sai ya ɗaukai ga kai ka, a'a je ka gidan duk malaman nan haka da wayan ma ake fa, ba wai ba ma nan ba. Su malam yanzu zan yaga sun zo sun sauka a gidan Alhaji abin nan Alhaji Sama'ila mai block, sabila da me? A daraja ka, yana daraja almajirai masu zuwa domin alaƙa ta ilimi. Amma yau ba haka ba, in ka zo wajen malami yana fushi ka zo wajen shi sabila da baka da shi. To su yancin da yake sun rayu akan rayuwa ce ta me? Ta addini ya haɗa mu.
Ina son ka sabila da me? Ka yadda da addini, ka yadda da kirana, ka yadda da abin da na zo da shi, ai ka yadda da abin da na zo da shi na Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga akwai soyayya tsakani. Za ga akwai soyayya tsakani. Kaga mutum yayi dogon tafiya domin ya zo wajen malaminsa, sabila da a lokacin akwai abin dan Allah. Sheikh Sani Yahaya Jingir, lokacin mahaifiyar shi ta rasu, a gidan malam aka wanke ta, aka mata komai, ta rasu asibiti, amma gidan malam aka ce a kawo ta, aka kai ta gidan malam, gawan a gidan malaminsa aka wanke ta. Me yasa? Sabila da ƙauna da yake tsakanin malamai da ɗalibai. To amma yau sai kaga malami yana cin mutuncin ɗalibansa, ba sa ganin darajarsa, darajar ɗalibai, bai ganin darajar ɗalibansa. Kuma wannan abu ne wanda Allah ya sauke. Aya ta gaba.
وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya taɓa mana wa'annan annabawa da suka gabata, sannan ya taɓa mana Zannun, wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wato ma'aboci kifi shine Zannun, idh dhahaba mughadiban, lokacin da ya tafi yana mai fushi, fa dhanna an lan naqdir alayhi, ya cire tsammani cewa mutanensa ba za su shirya ba. Sa'an nan fanada fi zulumat, sa'an nan ya kira zuwa ga wasu duffai na dare, Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Lallai babu abin bautawa kaman ka, lallai ni na shiga na zalunci kaina, na zama daga cikin azzalumai. Baka gane wannan aya sai ka je Suratul Safat aya ta 139. Wa inna Yunus laminal mursalin. Allah ya ce lallai annabi Yunus yana daga cikin mursalai. Idh abaqa ila al-fulk al-mashhud, wato lokacin da yayi fushi ya haura ga wani jirgi wanda yayi lodi zai tafi. To ka duba fasaha ma fa kana min al-mudhadin, wato sai ya zama kuma an yi ƙuri'a a jirgin, aka kamo, aka ga shi yana da laifi, aka ga yana da laifi. Faltaqamahu al-hut, sa'an nan kuma aka jefa shi kifiya haɗiye shi, wa huwa mulim, wato yana daga cikin wanda suka zalunci kansu ko kuma abin zargi. To wannan ayan tana nuna maka cewa annabin Allah ya yi fushi sabila da da'awarsa mutane ba su karɓa ba, ya tafi Allah bai mai izini ba, sa'annan Allah ya kawo mai jarabawa iftila'i wanda har ta kai ga kifi ya haɗiye shi. Don haka fasaha sahaman sai aka mai wato kamar jarabawa, aka gano yana da laifi a jirgin. Wani zai ce a'a to tsafi suke a jirgin suka gano wani abun nan. Akwai wani abu wanda ake kira takyid, shi ba tsafi ba ne, abu ne da aka ji kurin akwai mara gaskiya a ciki. Akwai wani bijimin iyayenmu ana ce masa Warusa. Lokacin da za a yanka sa, lokacin da za a yanka wannan bijimi, wani Bafulatani ya zo wucewa ga za a yanka jini mai, ya ce ya tsaya, ya ce shi yana ba da shawara akan ayi biyu babu, gwara a bar bijimin nan. Aka share shi, ana danna wuka aka yanka bijimin nan. Shi mai danna bijimin yana gama yanka bijimin shi ma ya waɗe mutu. Kaga wannan ba tsafi ba ne, akwai irin takyib, irin kai kambun baka ake cewa ko da sauransu. To irin wa'annan abubuwan zaka samu ba wai tsafi ba ne ko wani abu. Mutane Allah ya ba su wani basira ne su gani, amma ba wai gani irin na kuma su zama abin bauta ko kuma wani abu ba. To irin wa'annan abubuwa in zaka samu akwai masu wannan baiwa. To wannan abin suka yi sai suka gano cewa akwai mai laifi a cikinsu, don haka kuma sai suka yi irin kacici kacicin nan.
Da haka sai aka gani annabin Allah ne, wato Allah yana so ya jarrabe shi ne ma, shi yasa ya nuna musu hakan, ba wai a basirar su ba ne ta gano, tunda annabin Allah ne, inda wani abu ne na cutaswa ai Allah zai ɓoye musu abin, to amma sai Allah ya bayyana musu. Dan haka aka jefa shi cikin ruwa wa huwa mulim, dama yana daga cikin abin zargi. Falaula annahu kana minal musabbihin, da ba dan ya kasance yana daga cikin masu tasbihi ba, yana kiran Allah subhanahu wata'ala, la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun, da ya zauna a cikin wannan kifi har ranar da za a tashi kiyama. La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Amma yana ta tasbihi, fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wato yana tasbihi zuwa ga Allah, yana cewa na zalunci kaina, na zalunci kaina, na zalunci kaina ya Allah. Shi yasa yana daga cikin wato kaifiya na addu'a. In ka zo kana addu'a kar ka dinga dagawa, ka nuna ya Allah na yi kaza, na yi kaza, ya Allah ka saka mu. Kana nuna kayan aikin ka, aikin ka menene a wajen Allah? Wanda ana baka labari akwai mala'iku da su yi tsawafi kaza kaza sama da dubu kaza rana, kuma in sun tafi wasu dubun ne za su sake dawowa. To kai awa ana so ne kullum ka dinga nuna kayi kaman baka yi ba, kayi kaman baka yi ba. Shi yasa in kun duba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan suna sallan dare ana kiransu murahul uyun, masu jajayen ido. Me yasa ake kiransu murahul uyun? Sabila da in suna sallah kafa su ɗaya suna kuka, suna sallah na nafila suna kuka, wasu za ga gemun su duk ya jike da ruwa, hawaye, ana ta kuka. Murahul uyun, suna cewa ya duniya gharri ghairi, ya ke duniya ki rudu wani ba mu ba, ki rudu wani ba mu ba, domin kafan mu ɗaya na aljanna ɗaya na wuta, muna tsoron kar na wutan nan ya rinjayi wanda yake aljanna. Ka duba duk aikin da suka yi, ana ma an ce ma an yafe musu, amma ka duba yadda suke kuka sabila da tsoron azabar Allah. To shi yasa suka samu natija. Shi yasa ko da goshinka ka saka a ƙasa zaka yi addu'a, ka yinga cewa ya Allah na zalunci kaina, kamar yadda Annabi Yunus ne yayi, Allah na zalunci kaina, ya Allah kai ne abun bauta, ya Allah ka yafe min, ka kai ka yafe min, ya Allah ban kai komai ba. Girmamawa ne ko ba girmamawa? To sai Allah ya karɓi addu'anka sabila da me? Ka kaskantar da kanka, baka ɗagawa. Daga cikin abin da ya cuci Fir'auna akwai ɗagawa. Shi mutum ko ba musulmi ba ne, inda zaka saukar da kanka ka roki Allah, Allah zai karɓa. Me ya faɗa? Dama ya ce Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahman ɗin nan kaga rahamarsa gaba ɗaya a duniya ne, sawa'un arne kafiri, kowa zai iya shiga wannan rahama in. Kaga mutum da dukiya ba musulmi ba, kaga mutum da abubuwan more rayuwa, alatu a rayuwa, kuma tare da cewa shi ba mai ba, ba musulmi ba. To kaga duk irin waɗannan abubuwan ka koma ga Allah subhanahu wata'ala, sai Allah ya mallaka maka su. Dan haka shi Zannuni in Allah ya kuɓutar da shi kuma ya tseratar da shi. Dan haka a gaba Allah yake cewa
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kazalika nujji al-mu'minin. Wato sai muka tseratar da shi daga wayannan damuwa da yake ciki, ya shiga damuwa. Wa kazalika nujji al-mu'minin, yadda kuga muka mai haka muke tsallakar da mu'minai. A sai in ka bi Allah, lallai Allah zai tsallakar da kai. Ga tarihin Annabi Yusuf alaihi salam, yadda ya sha fama a rufe ƙofofi, wa ghallaqat al-abwab, aka kulle ƙofofi, aka mai wasu abubuwa, amma daga da ƙarshe Allah ya bai mafita kuma ya zama azizu Misr. Da annabawan Allah ne. Sa'annan kuma ka samu jarabawa a kashe ka, wannan dai yana daga cikin jarabawa na rayuwa. Wannan kuma jarabawa ne wanda shi ma ba kowa Allah yake ba, Allah yana ba bayinsa ne waɗanda suka yi lallai tasiri ga rayuwa kuma suka bauta mai suka kada shi. Wani daraja ne daga cikin darajojin da ake ba, domin annabawan da aka kashe su darajar su tafi wanda ba a kashe ba, sabila da mai a kashe kan ma daraja ne. Shi yasa kwanaki nake faɗa da wani yadda mu wai an turo mai letoci za a kashe shi, za a kashe shi, kuma ba gaskiya ba ne. Sabila da da'awarsa ba ta an turo mai letan ba ne, sabila da da'awarsa kullun yana romancing yan bid'a. To ya za a turo maka takarda za a kashe ka?
Shine yake cewa kuma irin wannan abun wani mutane ne za su faɗa, ba kai za ka faɗa ba. Sabila da wani abun kuma za ka samu cewa abun kuma da bai sani ba, wannan matsayi ne wanda Allah yake ba wasu irin mutane waɗanda a mutanen ma daban ne. A ce za a kashe ka ko za a maka barazanan kisa. Amma wa zai kashe ka kai? Wanda fatawa ce kai yi ta bata saba Qur'ani da hadisi ba, amma sabila gudun duniya arna sun hayo ka ka ce ka canja lokacin kana yaro. Kaga to wannan wa zai turo maka kuje takardar kisa tunda kana iya romansin mutane? Mu ji tsoron Allah. Addini ba a yaudara da addini. Mutanen mu suna da yaudara da addini ya jama'a. Yaushe zaka yaudara da addini? Ka yaudari mutane da addini. Ka taso a cikin mutanen mu an san ka, an san menene na damuwa a ciki. In Allah yana nufin ka da alkhairi, bai ɓoye duk wani ɗaukaka da Allah zai turo maka shi, sai ya bayyana ma mutane sun shaida wani akan wannan harkar aka kashe shi, Malam Awwal Albani akan wannan harkar aka kashe shi, Malam Jafar Mahmud akan wannan harkar aka kashe shi, sabila da me? Allah bai ɓoye darajar ba. To kai ma sai ka bari sai Allah ya bayyana naka. Amma baka je ko ina a da'awa ba ka ce kaza kaza ana harin kaza ka shiga, ko kuma kana da mahassada. In ka ga mutum na faɗan haka shine mahassadin kansa, yana ƙiyayya ne da Rahman da Allah ya ma wani ko kuma wani buɗi da Allah ya ma wani, sai ce shi akewa. Amma wanda ake mai hasada baya faɗa, sai dai ya yi shiru kurin duk damuwarsa. Min sharri hasidin iza hasad, zai karanta ta Allah ka tsare ni daga sharrin masu hasada. Wannan shine hanya ga masu wanda ake ma hasada. Ba in zo in faɗa in ce ana min hasada, ana min kaza kaza kaza, to kai kuma awa, kai awa. Waɗanda suka yi gwagwarmayan sun ɓoye? Ba su ɓoye ba. Da haka wallahi duk abin da za mu yi mu ji tsoron Allah, mu yi dan Allah. Duk abin da aka yi shi ba dan Allah ba, babu inda zai je, babu inda zai je. Amma idan kai abu dan Allah, to Allah zai ɗaga darajarka, ya ɗaga darajarka. Malamai da suka gabata wanda aka kulle a gidan yari, kai an taɓa kulle ka a gidan yari? Ibn Taymiyyah an kulle shi sauna a gidan yari, kuma duk ba akan komai ba. Shi yasa a farkon Majmu'ul Fatawa juzi na 1 yake cewa shirka a wannan lokaci akhfa min dabibin nam. Yace shirka a wannan fil hazal asr, ya ce shirka a wannan lokaci tafi kafar tururuwa buya akan dutse. Sabila da wani ma ana yin ta ba amma san ana yin ta ba. Sai da yannan shirka ne. Ka ji tsoron wani ba Allah ba shirka ne. In an ce tsoro, akwai tsoro wanda adiyan dan adam an yi shi da wannan abu, amma ka ji tsoron wani zai cutar da kai, wanda ai shirme ne. Kana harkan da'i ka ce kana jin tsoron wani zai cutar da kai. Wani yake ba mu labarin mahaifinmu, ya ce shi a rayuwa bai taɓa tsoron wani abu ba, ko ki ka bera haka ya gudu ko ya shi ba, Allah ya yi shi haka kuma bai razana. Ina irin ko in ɓuya in razana iyali na ko in razana wani, to shi duk abin da ka bai, Sheikh Ismail Idris bai taɓa razana ba. Wallahi galibi ina ambata sunan mutumin nan ba wai dan wai ya haife ni ba, a'a, sai dan ya ba Allah da manzansa. Ina tuna wahalar da ya sha, bai taɓa jin daɗin rayuwarsa ba. Duk gwagwarmayar nan da ya gama ya kama aikin soja ya wahala, ƙarshe ya bar aikin soja domin ya huta. Ciwuka sun riga sun mai yawa a jiki, irin su ciwon suga nan tun ba a san ma ciwon suga ba. Haka yake curing abubuwan. In kana tuna rayuwarsa, abin in yana faɗo min yanzu in na gani ina tunawa, haka yake cika hannun shi da magunguna sai watsa bakin shi ya sha. Wanda in kai mai kiwon lafiya ne, wato garkuwan jikin ta riga ta mutu, magungunan ne suke taimaka mata. Shi yasa Allah ne mai ajali, amma ni bana kawa, na san dai a yanzu idan na tuna ce kai ba zai taba irin kawo wara haka ma yana rayuwa ba, sabila da gaba ɗaya support ɗin magani ne yake yi da shi tun a wancan lokacin, sai dai ya sha magunguna kwanta. To da yake wayayyen mutum ne, shi yake treating kanshi, wani ciwon shi yake ma kanshi allura haka kamar na diabetes ma a wannan lokacin, ko kuma wasu abubuwa haka da test da da komai.
Wanda duk wanda ya san yawancin ciwon diabetes galibi a wajen shi aka sani. Dinga yawo da ɗan placenta. To ka riga ka san cewa garkuwar jikin ta mutu, an sha wahala. In kana kula da tafsirin shi na bidiyo na ƙarshe, ko gilas zai ɗauka za ga hannun shi na rawa haka in zai saka, ko me zai ɗauka, ko kofin ti ya ɗauka ga hannun. Amma wannan ne wannan irin ciwon ba ina ga kaman asali sojoji su suka fi yinsa, domin kwanaki da na ga Theophilus Ɗanjuma shi ma yana da irin wannan abin. Asali ma hannace mai malam yana irin wadar abin, ya ce eh duk haka muke. Yana bani wani labarin malam, an ne yana bani labarin malam, amma ina wala abin yana bani mamaki. Lokacin da muka haɗu da shi ya ce mahaifinka ba shi da tsoro, kai ma kar ka yi tsoro. Allah ya ji kansa.